Ai kullum. Ranka ya daɗe, Darda'i fa inna lillahi ta yi masa aiki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ya haɗa wa kansa jagwal da kansa. Wato wannan labari na Darda'i sai ya tuna min da wani mutum shi kuma. Inda kaga haka haka labarin sai yake, amma shi sunansa Malam Kakula. Wato shi Malam Kakula shi kuma yadda rayuwarsa ta tafi.
To tsaya na zuwa. Kakula ko kuma kakula ko kakula?
Kakula. Kakula. Duk ɗaya ne ai.
Ko dai ma me ma ji a labarin.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Wato shi Malam Kakula na ga ya ma labari. Shi Malam Kakula.
Sai yasa na kira ku, wani business ne ya samu. Saboda wani mutumi ne ba shi da kirki. Muke so mu business ɗin nan, yana auren yara, yana lalata yara, yana cewa zai aure su kuma baya auren su. Shi ne muke so mu haɗa baki mu business ɗin nan.
Hajiya Fartana. A ina kuma kika zaluko shi wannan alhajin?
Ai ni mutumi na ne dama, ba tun yanzu ba na san shi.
To shi kuma wannan mutum yanzu idan aka samu wannan abun, nawa ne percentage ɗin mu a ciki?
In aka samu 100, kuna da percentage ɗin 40 a ciki.
A haba hajiya.
Mu 40 ke 60? Kai.
Awa, alƙur'an hajiya ki nemi wasu, ya san ba za mu iya ba.
Faɗa mata ne. Kura da shan bugu? Gardi da kwashe kuɗi?
Haba hajiya.
To shikenan, na yarda, to mu raba 50 ɗin. Ni in ɗauki 50, ku ku ɗauki 50.
Shi ne magana.
Hajiya, abin da ya kamata a yi. Abin nan dai ba nan ba kai. Ke kika zo da business, mu kuma mu za mu tara hatsari. Abin da za a yi, tun da ke ce kawai dama mun saba mun rage miki. Mu da 60 30 30, ki 40 ko kuwa?
Kana ji? Ita ta kawo business ɗin. Ta ɗauki 50 ɗin ta ba mu 50.
Matsala ta da kai sare gwiwa.
A'a, abokina.
Ba komai yayi.
Ba haka ba ne.
A yayi, yayi.
Yawwa.
Amma fa ki sani Hajiya. Mu fa da kika gani idan abin nan ya faru babu wasa a cikin tsarin. Saboda mu fa a ba mu ci ne a ga aiki.
A hana mu ci kuma a ga ɗan karen
ɗan karen lalaci wallahi tallahi.
Yanzu hajiya idan ya tafi Kamar wani lokaci ne?
lalaci.
Ai ina jin bayan kwana 3 zai dawo.
Ni in ya tafi kwana 3?
A'a, shi wannan
A'a. Yana nufin idan aka
Idan aka aurar da abokina ya tafi sai wani lokaci?
Zan dawo ba.
Ai ba za ka dawo da wurwuri ba sai an gama cin abin da aka ci a hannunsa, sannan sai a san yadda za a yi masa.
Alhaji kenan. Eh. Alhaji, komai na duniya ai sai an yi haƙuri a in ka ba a hankali a hankali komai zai daidaita.
Haƙuri har washe. Saboda Allah yanzu a ce rayuwa zamantakewa ta rayuwa ta aure za ta zama haka. Kullum ba kwanciyar hankali.
Haka ne kan Alhaji, amma ka san al'amari na duniya komai a hankali ake bi. In ka ba a hankali a sannu komai zai
A hankali a hankali har washe. Saboda Allah.
Kaga kwantar da hankalinka hankali komai zai daidaita, barka ɗan sha lemo. Sanyi a zuciyarka.
Ni ba wai musu nake wai sha lemo ko wani abu ba. Lemo su nawa nake kawowa ko zabuwa nawa nake kawowa. Kullum ce faran da nake daban-daban. Amma ana ta magana kaza kaza, ni fa ba wannan ce a gaba na.
Sha dai hankalinka ya kwanta.
To zan sha lemo amma dai.
Yawwa Alhaji. A hankali komai zai daidaita. Ka ji sanyi a zuciyarka. To tukunna ma. Akwai lokaci.
Ni dala kin ga hada dala da lemon. Ni ba wai lemon ne riƙe har wannan sha duk sha. Zan karo miki wani ma in dai komai zai daidaita. Komai ma zan ka gidan na jin daɗin rayuwa.
Ka sha kurmin ka, komai zai daidaita. Akwai dai ɗan tanadin da nake ne saura kiras.
To to shi kenan. An gama. Komai ma zan kawo na jin daɗin rayuwa gidan nan. Komai ɗin da ya daidaita ɗin.
Bari!
Na'am.
Sai ki je ki kumshi a ɗaki saboda Allah.
Dan aikace aikace nake yi.
Zan ɗan shiga cikin gari ne.
To dama ina so magana ne za mu yi akan abokinka Kakula. A halin da yake ciki ya kamata ka taimaka mishi da wani abu. In ba haka ba zai iya shiga mummunan hali.
Mari babban kifi. Wani lokacin Allah kina da karatun ta nutsu. Shi yasa nake ƙara jinjina miki. Amma kin san wata matsala guda ɗaya, idan fa mutum ya ɗebo abu mai zafi, to ba shi ya kai bakinsa, wa zai ƙone? Ba shi ba. Kowa ya san yadda muke da Kakula a garin nan, ta bakin nasara tip da taya. Saboda Allah, saboda Annabi Mari. Kakula wai dan zai je yawo aure. Yake cewa wai ni Ni ke masa bakin ciki, wai zai je ya auro wanda suka fi ki kyau. Wai shine nake masa ganin kyashi. Ina masa bakin ciki.
To ai kawai a bar shi ya ci gaba da gashi.
Allah.
Allah.
Bai ai ai wallahi Allah farmashin ki, Allah Allah bari Allah sai ya nemi hana ni fita. Allah shi yasa nake makara.
Gida mai gida.
Sai na dawo.
Allah ya yaye mishi. Allah kiyaye hanya mai gida. A dawo lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Aw Alhaji ne?
A'a, mama tana Yawa sannu mama.
Sani da zuwa. Au, bari a ɗauko maka tabarma.
A'a ba komai, ba sai kin ɗauko tabarma Eh ba komai mama.
Ba tuna a haka?
Ba sai kin ɗauko tabarma ba ai.
To Alhaji.
Barka da yamma.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya mutan gida?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Ko kuna lafiya?
Lafiya na wallahi. To dama wani lamari ne yake tafe da ni gaskiya. Shi wani lamari ko gaskiyar lamari ya kamata in zo sanar. Ba za a ce mutum ya aure har tsawon wani lokaci muna tare da wannan yarinya ban san wani lamarin jin daɗin aure ba gaskiya. Yasa na ce to gaskiya kwara in zo ba wani ɓoye-ɓoye na gaya miki domin ke ce uwar yarinyar nan. In abin ya yi kyau ke ce, in ya lalace ba ke ce, don kuma gaskiya ba zan iya jurar wannan abu da nake ciki ba. Shi sa na ce to kwara in zo in sanar da ke domin na yi haƙurin na yi haƙurin na ga babu wani canji ko ba gaskiya ba.
To Alhaji haƙuri za a dinga yi, ka san mata ne in suka samu waje suka miƙe ƙafa ba su iya samun guri ba.
Gaskiya ne.
To amma Alhaji akwai wata shawara in ba za ka damu ba, akwai wata ƴayyata sakin wawa bazawara ce, in kana so sai a yi mata magana. Idan aka yi haka a samu zaman lafiya a gidan.
Ya a wannan ai babu komai, ai ba komai dama kin ga ai mutum ba zai azarbaɓi shi zai zo ya rikici ya da garaje ba ki isa ba ba ma kawo wannan ba. To da kyau. Ai babu wani abu wannan.
Ai shi kenan.
A wannan babu wani abu. Ai ba komai insha Allah. Ai ba wani abu zan koma zan koma. A kware da gaske. Ai wannan babu wani abu insha Allah. Ai ba komai. Wannan ga wannan ai.
A'a Alhaji ka bar shi mana.
A
To shi kenan. To madalla madalla. To shi kenan. A gaida
To na gode.
Mai gida.
Mari kenan.
Ko kun ki ko kun so. Ku kuka bar shi yayi wannan aure. Abokinka Kakula.
Mari, yana da kyau ki gaskata abin da nake gaya maki. Ka kula nan gurin babu irin shawarar da babu bashi ba. Mu da muke ganin mu aminansa ne. Kin gane ko? Muka ce ga wacce ya kamata ka aura. Mutumin da ya yi tsalle gefe guda ya dira can. Ya ce ba mu isa ba. Ko? Ita shawara. Bari muke wani ɗan ƙarin bayani ɗan gajere. Akwai wani mai littafi ya ce ai a cikin mutane akwai cikakken mutum, akwai wanda yake ba mutum ba, akwai rabi. Cikakken mutum shine wanda zai bada shawara a bai shawara ya ɗauka. To Kakula ba ya ɗauka. Kin ga zama ba kowa ba. Saboda haka shi ya jiyo ya je ya ci gaba da girbar abin da ya shuka. Kar ki ɗauki alhakinmu.
Mai gida ina so ka bani dama na je na samu matansa na ba su shawara yadda za su zauna. Zama aure.
Ustaziya, wallahi kin burge ni. Allah, na baki dama, Mari. Kin gane ko?
To mai gida na gode, Allah ya saka.
Kina gama girki. Ki je ki same su, ki masu amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari akan harkar zaman aure. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ai haka ake so mutum mai kaifin tunani.
Amin.
Yaushe aure abun a gyara ne.
To mai gida na gode.
Kai Alhaji. Alhaji ka fiye garaje da yawa. Ai komai da ka sani na rayuwa lallaɓawa ake sai a hankali har za a je inda aka dosa.
To garaje ko gaskiya. Na yi haƙurin, na ja, na yi, na cake, na haƙurƙurtar da zuciyata, amma duk a banza. Amma a ce mutum ya yi aure don ya huta, amma a ce ba ku san zamantakewar rayuwar aure ba, ya kamata?
To Alhaji kamar yadda nake gaya maka, mun fa lokacin muna gida ba mu da sukunin ma da mu ina ma muka samu lokacin da za mu ga namiji. Mun fa daga makaranta sai gida.
Haba, shi sa abin ya bani mamaki.
Ba ku san zamantakewar aure, rayuwar aure ba. Haba.
To kaga ina Alhaji, in dai wannan ne kwantar da hankalinka. Daren yau naka ne. Yau za ka zama ɗan.
To lallai kuwa idan dai har aka cika min wannan alƙawarin yau, aka cika min burina, ni ko ni na san ƙasaitacciyar kyautar da zan yi miki yau.
Da gaske?
Tabbas. Ai wannan ba sai an faɗa ba.
Ai ku kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa.
To shikenan, ni ko tabbas in dai an cika min burina, ni na san ƙasaitacciyar kyautar da zan yi miki yau.
Shikenan.
Ai rana ba ta ƙarya. Ina tabbatar da wannan.
Haji Kakule.
Na'am mama.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, an zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Haji Kakule, ka ban mamaki. Kana babba a ce baka sai na za ka yi ka riƙe matarka ba. Guda nawa take? Ai ƙaramar yarinya ce.
To ai mama, abin ne ni har da ai na bani mamaki. Abin da isa mama kika ga wannan abubuwan suna aukuwa, ba wani abu ba ne mama. Gwargwadon daidai rufin asiri Allah ya rufa min asiri. Gwargwadon iko na ina yi iyaye iyawata. Amma duka duk wani abubuwan da nake ba a gani, kuma ba ta ganin irin abubuwan da na da ke samu shan maganin asibiti. Haka nake fama da cefane a gidan nan. Da safe da rana da daddare. Saboda haka da yamma da daren ma ta yi kafin ta kwanta ma sai na aiko mata da wani abu mama. Amma duk da haka kayi aure dan ka samu kwanciyar hankali, amma a ce babu kwanciyar hankali mama, saboda Allah abun nan zai yi haka.
To ai kai komai kai zaka nuna mata a hankali a hankali har ta koya. Sai komai ana nunawa ana lura da shi sannan har mutum ya iya.
To mama ai shikenan, zan iya ƙoƙari za a gyara. Babu komai.
To haka mu ma ai mun fi son mu ga an zauna lafiya, mu ma ma fi jin daɗi. Kai ma a hankali kana nuna mata har sai ka ga ta iya.
To ai shikenan mama, ba komai. Ba wani abu.
Shikenan, Allah ba da zaman lafiya.
Za a gyara, ba komai insha To ba komai.
A gyara. Ai yafi.
To amma da Allah, to Allah ya kiyaye.
Shikenan, nagode ma.
To ba komai.
Alhaji, me fara haka? Ko kana nufin kai fushi da ni ne? Eh. Ka duba Alhaji, ai alƙawari bai ce haka ba.
Anti, lafiya dai?
Dota kenan. Kin san sha'anin Alhaji sai haƙuri.
Ai haƙuri Alhaji.
Ai dole ne raina ya ɓaci. Domin ban ga amfanin zamana da ku a gidan nan ba. Menene mutum ya yi aure na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ce. Ya yi kuma dan ya samu kwanciyar hankali a gidansa. Amma gaba ɗaya ban ga amfanin baɗi ba rai ba zamana da ku gaba ɗaya. Saboda ni dai na yi auren nan ne don in samu kwanciyar hankali. Cefanen da nake yi muku na safe da rana da daddare kamar shan maganin asibiti ya zama a banza. Domin ban gane gaba ɗaya, na kasa gane ku. Saboda haka ni ban ga dalilin ma da zan ci gaba da zama da ku ba gidan nan. In dai haka za a zauna.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. In dai wannan ne za a gyara. Kuma ke dota, gaskiya fa Alhaji ya yi haƙuri fa. Ya kamata a ce ya fara gane gabas daga yau a cikin gidan nan, kuma kin ga dama yau kwanan ki ne.
Alhaji, shiga ciki.